Manya. Ina ta magana, ina ta magana, na ce to na shirya zan fita, ashe kin dawo ne kin zauna. Saboda na riga na gama zan fita ne. Na ce nake ta magana, na ce to na fa fito. Zan fita.
To da zaka fita na riƙe maka kafa ne? Ko na ce maka kar ka fita ne? In ka ga dama ka fita, in ka ga dama ka zauna, wannan ruwanka ne, ni ba abin da ya shafe ni.
Da gaskiya. To da ke a gida kike. Kuma baki sako kina son wani abu ba. Gaskiya ne. Kin kyauta. Kin kyauta.
Na fito.
Hakin shirya tafiyan kenan? To shikenan. Na kiyaye hanya.
Ba Allah kiyaye hanya ba, don Allah na zo. Ke idan za ki ga ɗauko wannan bukatun jaka ki kan wuri za ki fita ban sani ba.
Zan je inda ake ganin daraja ta nan.
Gaya masa dai.
Me ake maki? A nan gidan babu wani abu da aka toye ki. Wani abu naki ya taɓa tasowa a nan kika ga na yi lago-lago da shi?
Sosai mana. Asalin lagwalagwa ma kuwa. Kana kallo a zaune a falon nan, ko da ya ɗauki hannu ya tamfatsa min mari, ita ma ya mare ta, amma ka kasa cewa komai. An yi ka kore shi a gidan nan, ka ƙi ka kore shi.
Ya kore shi ne?
Ai akwai dalili. Akwai dalili. In baki wannan dogon magana. Kin ga? Hudu yana zaman Allah, yana zama na, yana zaman mahaifiya.
Wai tsayawa ma kika kina sauraron shi ne?
Wayan ji ƙarshen labarin mana.
A to
Labarin da zai ga labarin da duk inda zaki je ya kamata in sani. Kina zaune tare da ni. Duk wani abu da ya same ki ai zan sani.
Ashe a magana in ka gama, ai ko rayuwa za ta yi ta hantsila hantsila wallahi. Rayuwar gidan nan kuwa haka za ta dinga yi kamar kwale-kwale a cikin teku.
Ke ke ke.
Sauka lafiya kin ji.
Na gode.
Ki saba uwata ce mahaifiya. Dole duk abin da take so dole shi zan mata. Dole duk abin da ta faɗa shi zan bi, shi ne zan samu hanya buɗaɗɗiya. Ke ma mata aure ce a gare ni. Saboda haka nan dole ki bi magana ta nema ke ma ki samu hanya buɗaɗɗiya da zaki zai kai ki aljanna.
Kanka ake ji.
Eh to magana wacce ya kusha gidan ne ya tabbata. Lalle ko zaman gidan zai yi hantsala hantsala. Ne har abin da uwata ta faɗa dole shi zan yi.
Ga ɗan yau a birni ya zo ya cira ni.
Ba zai yiwu ba.
Awwal da Sani bambancin
Na kasa bambance tsakanin kwai da akuwa. Kwai da dutse sun kasa rabe mu. Ya za a ce ba za ka.
Wanda ne ke damun ka?
To mu ma za mu ɗan jarraba wani aiki nan.
Sannu baba.
Allah ya kiyaye ki baba.
Sannu baba.
Yawwa.
Sannu baba.
Yawwa. Allah ya sa ba za ki mutu ba.
Sannu baba.
Ba amun ba.
Sannu baba.
Ga ɗan yau a birni ya zo ya cira ni. Awwal da Sani bambancin nono da ƙarni. Dama ko a hauni hannaye suke da nuni. Ɗan yau a birni bincika kwakwa ba da kai ba. Ɗan yau a birni.
Wai shi dan wa? Dan wana? Wai haka shine dama dalili?
Ni ba nan wanka.
Shi yasa kake hana ni dan uwa rabin jiki?
Kai dan jaraba ne billahi. Ba nan wa. A da ba nan wa. Ne kar na kake so kai a gidan nan billahi ai.
Dan uwa.
Ai ba nan wa.
Na kashi yake ba da kai dan uwa.
Dan Allah ba suki din in za ka tafi sun baka kaza.
Dan uwa.
Iye.
Dan uwa.
Iye.
Ai dan.